Kotu ta yanke wa mutane biyu hukuncin kisa bisa laifin fyaɗe da kashe yarinya a Anambra. Babbar Kotun Jihar Anambra da ke Ogidi ta yanke wa wasu mutum biyu, Elochukwu Belonwu da Chukwuebuka Ofokwu, hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same su da laifin fyaɗe da kashe Jennifer Anene mai shekaru 17. Alƙalin kotun U.I. Digwe ya ce masu gabatar da ƙara sun tabbatar da tuhume-tuhume uku da ake yi wa waɗanda ake zargin ba tare da wata shakka ba, inda ya bayyana aikinsu a matsayin cin zarafi. Kotun ta samu bayanin cewa kakan marigayiyar ne ya kai rahoton ɓacewarta a ranar 25 ga Nuwamban 2020. Bayan kwana 3, matar ɗaya daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin ta shaida wa iyalan yarinyar cewa ta ga mijinta tare da wasu suna yi mata fyaɗe yayin da take neman agaji. Lauyan gwamnati ya kuma bayyana cewa wani abokin waɗanda aka yanke wa hukuncin, wanda har yanzu yake tsare, ya kawo yarinyar gida a sume kafin ya gudu. An garzaya da ita asibiti bisa umarnin 'yan sanda, amma likitoci suka tabbatar da mutuwarta. Sakamakon gwajin gawa ya nuna tana da raunuka da alamun munanan cin zarafin fyaɗe. Duk da haka, waɗanda aka yanke wa hukuncin sun musanta dukkan zarge-zargen da ake yi musu a lokacin da suka kare kansu a kotu. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.